Wasu kuma sukan samu PhD su ne watakila lokacin da suke yin masters ɗinsu. Mai yiwuwa an samu shakuwa a hukumance da su da supervisor su, ko kuma kamar jagoran research ko bincike da suke na masters, ko wani lecturer ko na abu makamancin wannan a tsangayar su haka ta jami'a. To idan akwai wani dama da za su iya bayarwa na PhD, to wani lokacin za su iya maka magana su ce, "To fa akwai PhD, kana so ne?" In ka ce sai su ce maka, "To ka cike application ka tura su gani, za su duba." Amma dai ka san su komai dole dai sai an dan nuna cewa abin ya dan zama gasa, domin a tabbata da cewa dai kowane abu an ɗauki wanda ya fi dacewa an bashi, ba ko a rinka ba da abubuwa kawai aka saka ka ba. To wasu sukan samu PhD ta haka. Kuma ka ya rage ga mutane, yayin da ka samu masters ɗin ka je ka wayannan ƙasashen ka fara karatu, sai ya zama idon ka a buɗe yake, ba wai kuma ka ta rawan kai rawan kai ba, amma dai a nitse cikin buɗewan ido kana fahimtar me yake tafiya, ko akwai damammaki haka waɗanda ake da su na PhD. Dama kai ma kana so kai PhD, sai ka rinka yi kana ɗan tunanin su, kana ɗan nazari akai, ta yadda idan lokaci ya ɗan karatu, wataƙila kana neman gama project ɗinka na masters ɗin, to za ka iya ka gwada yin magana wa supervisor ka, ka ji in akwai wani ɗan dama, ka ce kana da sha'awa, don haka zai iya gwada ka. Ya gwada ka, sai ka ga zai iya baka wannan daman, kuma daga nan sai ka samu daman yin PhD ɗin naka bayan masters.